Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 24. Wallahi baki faɗi ba Zahra, don ya isa ya ajiye kamar ki a gidansa. Sannan ya mallaki wani abu da zai rage miki takaicin ƙiyayyarsa. Kuɗi su ne a yanzu, don haka ban ga dalilin da za ki zauna da mai gidan nan ba. Mai ya ajiye, da me ya cancanci mallakar mace kamar ki? Da me za ki ƙarasa ragowar rayuwarki? Fatima ta yi saurin tare ta fuska a haɗe. Wannan ra'ayinki kike faɗa Laila. Akwai mahallai da yawa waɗanda ba kuɗi ke taka rawa a cikinsu ba, musamman na zuciya. Lallai ni ban fifita darajar kuɗi a cikin raina fiye da buƙatun da suke gina zuciyata ba. Idan dai zan samu in ci kuma in nema daidai gwargwado in samu ba zan rasa ba. Wannan ya wadatar da burina. Don haka ki cire min maganar kuɗi a zamana da Alhaji na baya, ko hasashen na gaba. Laila ta yi tsuru tana kallon ta cikin bugun zuciyar fargabar yacce Fatima ke son ta fifita mijinta na yanzu a fakaice. Don haka da ci da zuci ta ce mata, wannan ce hujjarki ta share guri ki zauna a wannan kejin gidan, kuma don tsabar zubar da aji, tare da wasu mata har biyu waɗanda ba su wuce 'yan share-sharenki ba a matsayin kishiyoyinki. Sai yanzu ne ma zuciyar Fatima ta ƙuntata da lamarin Abdullahi, wanda ta tabbatar ba zai wuce na tuna su Sa'adiya ba. Ta ƙyale baki ta ce, ko ɗaya, ya kankane ni ne, amma kullum ina iyakar ƙoƙarina. Yanzu ma da kika ganni asibiti za ni a yunƙurina na zubar masa da ciki. Laila ta zaro ido gami da ɗauke numfashi ta dafa ƙirji ta ce, ciki Fatima, da wannan ƙazamin yaron kika yarda kika samu cikin? Ga mamakin Fatima sai maganar Laila ta yi mugun ɓata mata rai, musamman da ta kira Abdullahi ƙazami. Ta jima tana kallon Laila sannan ta kawar da kai tana bin talabijin da kallo. Cikin tunanuwan Abdullahi da suka karaɗe mata kwanya, musamman a safiyar yau. Ta jiyo ta dubi Laila da bindin ido ta ce, wai cewa aka yi miki gardi na aura ne? Laila ta tare ta da cewa ƙwarai da gaske. Ba na ji an ce wani ɗan malam ba ne da ya ƙi halin malam. Duk tsiya kuwa na san duk inda gidadanci yake a nan ya yi gida ya tare. Fatima ta tare ta da dariya. Gaskiya ku kin jahilci waye malam. Ni dai zan iya baki shaidar malam ya fi kowanne namiji iya soyayya. Wataƙila don shi ya karanta ya san wace ce mace. Kenan ko ƙazami ne zai iya ribata ta. Masu rikita lissafi kamar Abdullahi. Idan ban rufe ki ba fa kenan. Ya kamata na gan shi. Da kalmar da Laila ta fanshe mamakinta kenan. Fatima ta ce sai ki samu yammaci ki zo ko kuma wani weekend. Laila ta sauke gwauron numfashi ta ce shi kenan mu ajiye maganarsa gefe mu yi ta Alhaji. Bayan doguwar jinyar da ya sha a dalilin cin amanar da kuka yi masa, jiya ya dawo da alama kuma ya kasa ganin laifinki. Shi har yanzu sabuwa kike a cikin zuciyarsa. Ya buƙaci na zo ki sanar da ni bakin zaren idan akwai hanyar da zai fara warwara bayan nasa matakin da yake shirin ɗauka. Wai duk don a samu waɗannan kallagaggen yaron ya sahale miki. Fatima ta yi murmushin yaƙe ta ce, wallahi ni babu wani mataki da zan iya ɗauka a kan Abdul Laila, ya fi ƙarfina. Kawai sai dai mu taru a ɓangaren Alhaji, sai dai ina roƙon ki abu ɗaya. Kar ki sanar da kowa maganar cikin nan, shi kuma Alhaji kun haɗu ki sanar masa matakin da yake shirin ɗauka. In dai zai fallasar da maganar auren kin san kisan wutar da nai to ya canza wani, don ba ƙaramin hatsari maganar nan take da shi a kunnen kawu ba, kuma ba na son abin da kawu zai la'ance ni, don bai taɓa wulaƙanta ɗiyancina ba, na tabbatar idan ya tsine min sai ta bi ni. A sanyaye Laila ta ce in Allah ya so haka ba za ta faru ba, da kanki ma za ki iya sanar da Alhaji. Zo na kai ki asibiti ba sai mu biya gidansa ba idan mun dawo. Fatima ta tare cikin zare ido. Kina da hankali Laila, idan tsautsayi ya haɗo ni da Abdul ya ganni fa, ko kuma ya dawo gidan bai tarar da ni ba? Cikin rashin ko-in-kula Laila ta ce sai ya yi miki abin da muke so kawai, tunda ba shi kaɗai ne maslaha a lamuranmu ba. Ina son haɗa dukkan burikana a lokaci ɗaya, sakina da kuma rufin asirina da kuma rabuwa da Abdul salin alin, ba tare da na tafi da kewarsa ba. Na tabbatar idan na rantse ba zan yi kafara ba.
Abdul ya fi Alhaji sadaukar min da rayuwarsa, don shi mai kaɗan ne yake kuma sadaukar min da kaɗan ɗin, ya haɗa min da lokacinsa da ƙwanjinsa, sannan da asarar farin cikinsa ta hanyata ba tare da ya nemi fansa ba. Amma Alhaji fa, duk ƙofar kishin buƙatun da yake toshe min da kuɗi yake toshe min.
Waɗanda ya mallake su babu adadi, kuma yana fanshe da abin da ya aure ni domin sa, wato kyauna da nuna wa duniya da abokansa kyakkyawar matar da ya aura.
Laila ta rasa abin da za ta ce mata, sai ta ɗau jaka tana cewa, taso mu tafi, in ya so idan mun dawo asibiti sai mu biya a sai waya, wacce za ku dinga tattaunawa da Alhaji, sai kuma ki san hanyar da za ki ɓoye ta ba tare da ya kama ki da kokawa ya karɓe ba. Fatima ta san magana ta faɗa mata, amma sai ta ƙyale ta ta buge da murmushi kawai. Ta miƙe ta yafa mayafi suka fice ba tare da ta yi wa su Hindatu sallama ba. Bayan Laila ta sami wurin ajiye motar ta fito ta rufe tana kallon yacce Fatima ke waiwaye-waiwaye ta kasa fitowa. Cike da mamaki Laila ta ce, wai wa kike son gani? Fatima ta ɓalla murfin motar ta fito tana cewa, ko dai waye bana son gani, ina fargabar kar na ci karo da Abdul. Laila ta yi dariya ta ce, ina mamakin yacce kike shakkar wannan mutumin, wanda ke ya kamata ya yi shakka musamman da yake son zama da ke ƙarfin hatsi. Suka jera zuwa cikin asibitin Fatima na cewa, har yau ni ma wannan shakkar ke damuna. Mutum sai ka ce wanda ya min sihiri, gaba ɗaya ya mayar da ni wata kidahuma. A kufule Laila ta ce, to wa ya sani? Saƙon zuwan Fatima na isa ga likita kafin ya bata izinin shiga sai da ya kira Abdul a waya. Fatima fa ta iso. Zuciyar Abdul ta buga, ya ji labarin kamar wani sabo a kunnensa da sha'aninsa da Fatima. A rikice ya ce, Dakta, da gaske Fatima take za ta zubar min da ciki? Likita ya ajiyar zuciya ya ce, ya wuce wai, tun daga ta ta zo. Suka ja shiru saboda likita ya rasa abin cewa. Abdullahi kuma yana kokawa da numfashinsa da ke son ya tsaya cak, har sai da ya samu fitar da ƙwalla, sannan ya samu bakin magana. Likita, ba za a iya yi mata aikin ɗaure bakin mahaifar a yau ba, tunda kwanaki suka rage ya cika watanni 4? A natse likita ya amsa, za a iya. Abdullahi ya ajiyar zuciya ya ce, to taimakon da za ka yi min kenan. Yi mata wannan aikin a matsayin na zubar da ciki ku rabu lafiya. In ta dawo gida sai mu haɗu, duk da ina son shigowa asibitin yanzu. Da karsashi likita ya ce, shi kenan, ka kawo shawara mai kyau. Allah kuma ya sauƙaƙa mana al'amuran, ya inganta abin da aka samu ya albarkace shi. Abdullahi na naɗe ƙwallarsa ya ce, amin, na gode. Suka sauke waya. Sannan likita ya kira abokin aikinsa suka ɗan yi tattaunawar sirri. Kana ya yi wa Fatima izinin shiga. Ko gaisawa ba su yi ba ya miƙe yana tattara takarda ya ce mata, ina fatan yau baki ci komai ba. Ta gyaɗa kai cikin shan ƙamshi ya ce, kin tabbatar? Ta gyaɗa kai.
Cikin shan ƙamshi. Ya ce, kin tabbatar? Ta gyaɗa kai. Laila ta yi karaf ta ce, ai na yi zaton allura za ka yi mata. Ba tare da ya dube ta ba ya ce, a'a, aiki za a yi mata a fitar da shi kawai. Fatima ta zaro ido cikin dukan zuciya a tsorace ta ce, anya likita babu matsala? Ni da nake so ka yi min komai yanzu na koma gida za ka kinkimo min aiki. Yaya zai zama sirri? Mai gidana yana da matsala fa dakta. Ya yi mata wani duba na mamakin zuciya ya kawar da kai tare da shanye mamakin ya ce, kar ki ji komai, za ki koma gida nan da ƙarfe 5 ko 4. Ta tare, lallai da sake. To ai 4 zuwa 5 ɗin yake dawowa. Ba ni da wani uzuri da zan iya gabatar masa na gamsar da shi. Cikin basarwa likita ya ce, ni kuwa da ina masa kallon wani sassauƙan mutum. Ta yi ƙaramin tsaki ta ce, ganin kitse kake wa rogo. Tsabar son mulki ke sanya shi hayaniya. Mutum da ƙafarsa sai a ce sai ya nemi dama kafin ya fito. Ita ma sai an ganta za a bashi. Sai an ga dama za a bashi. Yanzu dai meye abin yi? Ya kaɗa kai ya ce, babu wani canji, sai dai da yake kina tare da wannan malamar. Ƙarfe 3 sai ta mayar da ke gida ki ƙarasa wartsakewa a can. Har yanzu Fatima bata gamsu ba. Da yanayin jimami ta ce, kana ganin mai gidana ba zai fahimci halin da nake ciki ko wani na kusa da ni ba? Likita ya amsa da cewa, ina ganin ba wannan ne mafi a'ala tare da ke ba. Kin sani cikin da ya kai watanni 4 aka cire shi dole yanayinki ya canza, sai dai kawai ki san hikimar da za ki yi wajen sanar da maigidanki zubewar cikin, ko bai san da shi ba. Sai ta gyaɗa kai. Laila kanta sai da ta ware ido tana kallon Fatima, kafin ta girgiza kai ta ce, sai dai kawai ki ce kun ninke juna kawai, cikin fa ya turo sosai, sai idonsa ya kasa gani, ke dai kawai ki zubar komai ta fanjama fanjam.
Da haka suka rufe tattaunawar aka fara shirye-shiryen shiga da ita ɗakin tiyata. Abdullahi na tsaye kan Fatima a ɗakin da aka turo ta bayan kammala tiyata. Tana baccin nan mai kama da mutuwa. Ya ƙura wa fuskar ta ido sai zubar da hawaye yake yi, na ciwon ran yacce Fatima ta dage da sai ta salwantar musu da ɗan da suka yi shekaru suna tsumayin shi daga shi har ita. Wannan wanne irin son zuciya ne?
Anya kuwa a duniya akwai fitinanniyar mace irin Fatima? Tun yana ƙarfin halin ɗauke hawayen nasa har ya haƙura ya bar shi yana ta zuba. A haka likita ya kuma shigowa ya same shi, ya ce masa, "Haƙuri za ka yi Abdullahi, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Baby cikin ƙoshin lafiya, cikinmu kuma ya yi nasara. Alhamdulillahi." Abdullahi ya nace wa kallon fuskar Fatima, sannan ya dubi likita yana goge hawaye ya ce, "Mata lamarinsu na da wahala da numfashi. Wallahi, musamman kuma irin su Fatima. Na rasa abin da yarinyar nan take shiryawa rayuwarta. Kina gidan mijinki ki dinga gudun haihuwa alhalin ba ki da damar yankan wani tikitin sabuwar wata rayuwar, ga wadda ke hannunki kuma shekaru na shurawa. Ko don ta ga tana da kyau zai hana ku ganin munin aikinta? In ma kun gani kun rabu da ita akwai masu rububinta." Abdullahi bai Musa ba, sai dai ya yi tawili. "Haka ne, kuma da taimakon son wanda ke hana ganin aibu. Amma duk waɗannan dalilan biyu ba su hana ni ɗora da ƙwanji a cikin tarbiyyarta ba, nake kuma haɗawa da addu'a. Don haka nake ji a raina zan iya toshe duk wata kafar da za ta fanɗare hanya, wanda ya fi ƙarfin ma kuma na san Ubangijina zai min." A sanyaye Dakta ya ce, "Na ga wannan alamar." Yana tuno kalamanta na ɗazu. "Maigidana yana da matsala fa Dakta. Ba ni da wani uzuri da zan gabatar masa na gamsar da shi. Tsabar son mulki ke sanya shi hayaniya." Dukkan waɗannan maganganun nata suna bayyana shakkarsa ne, wanda da ba ta yi ba ƙaramin cin kashi za ta yi a kansa ba. Likita ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya kamata ka tafi don ta kusan farkawa. Mai rako ta ma na tabbatar ta kusa dawowa." Abdullahi ya ƙara zuba wa Fatima ido, sannan ya dubi Dakta ya ce, "Dakta, idan ta farko ka ga tana cikin wani hali kar ka sallame ta. Ka yi mata dabara ka ce za ka sanar da ni ta dabara yadda ba za a bar ta cikin wani hali ba." Dakta ya dafa kafaɗarsa yana cewa, "Kar ka ji komai, in dai hakan ta faru wanda ba a fata za ka ji wayata." Suka yi sallama ya fice, bai iya komawa wajen aikinsa ba sai kawai ya wuce gida. Cikin ɓacin rai da tashin hankali ya tsaya masallaci ya sallaci la'asar, sannan ya shiga gida. Jin shigowarsa ya sa Sa'adiya ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, saboda murna. Ta dinga tsayuwa jikin taga don ta hango shi yana ranƙwashin ɗakin Fatima. Sai ta ji shiru. Ya ɓata a ɗakinsa. Ba ita ya kamata ta je ɗakinsa ba don Hindatu ce mai karɓar girki, amma kawai sai ta yi shahada ta miƙe ta tafi ɗakinsa. Ta same shi zaune yana karatun Alƙur'ani, fuskarsa a jagule, don ko kallonta bai yi ba, ya fake da karatun da yake. Don tsabar tsugudidi abin da ta jima ba ta yi masa ba sai ga ta tana yi masa. Wato ta tsuguna a gabansa ta zare masa safar ƙafa, ta kunce masa nekti ta zare masa coat, sannan ta wuce da su ɗakinsa ta fito ta kawo masa lemu da ruwa, ta nemi guri ta zauna. Tana jiran ya ɗaga aya ya gama haka ya ƙi tsayawa ya tanka ta, sai da ta zauna sosai, sai murmushi take masa. Shi kuma ya yi fuska ya rufe Ƙur'ani, yatsunsa na inda yake. Ya dube ta yana ƙoƙarin haɗiye ɓacin ransa ya ce, "Kun wuni lafiya?" Ta muskuta ta ce, "Lafiya ƙalau, ko dai ka ce na wuni lafiya, tunda Hindatu ba ta nan Fatima ma haka." Ya yi saurin duban agogo fuskarsa a ɓace. "Au Hindatu ba ta shigo ba? Kamar ban ce kar a dinga ficewa ƙarfe 4 a waje ba." Ta tari numfashinsa da cewa, "To ai ita ma Fatima ba ta dawo ba." Cikin rashin kulawa ya ɗauki wayarsa ya fara dubawa ya ce, "Mun yi zan je na ɗauko ta. Ban samu dama ba amma na yi waya a kawo ta yanzu." Takaici ya lulluɓe Sa'adiya, ta zura masa ido da duban tuhuma. "Tunda idan na je unguwa kana zuwa ka ɗauko ni, ko ka ɗauko Hindatu ko?" Shi ma ya zura mata ido ba tare da fuskarsa ta karɓi ƙorafinta ba, ya mokaɗa leɓe ya ce, "Ko a gadon bayana zan ɗauko ta bai kamata ranki ya sosu ba. Matar da take da motocin hawanta na hana ta kawo su gidan nan, ke kin ga ya kamata na bar ta tana yawon motar haya? Wani lokacin idan kika tashi ƙorafinki Sa'adiya ba kya haɗa shi da hankali wallahi. To kin ga ba na son hayaniya. Ki tashi ki koma ɗakinki, kar ita ma waccan ta shigo, ya zama wani ƙorafin na daban. Ku da kullum abin neman masifa ba ya yi muku ƙanƙanta." Kafin ma ta samu bakin magana ya tashi da Alƙur'aninsa ya shige ɗaki, ta fice ɗakinta. "Wannan wanne irin abortion ne? Na ga cikin nata kurcici." Tambayar da Laila ta yi wa Dakta kenan lokacin da ake ta faman cike takardun ɗaukar Fatima zuwa gida, wacce ke kwance tana mayar da numfashi daidai. Dakta ya ƙi nuna damuwa da ƙorafin na Laila, ya ce zai sace nan da kwanaki 7.
Ilai dai a kiyaye dokokin nan, kar ta yi aiki mai wahala, ban da shara, ban da ɗaukar ruwan wanka, ke ban da komai ma sai dai ta ci ta kwanta. Abincin ma kar ta ci mai nauyi, kin gane? Ta gyaɗa kai idonta na kan Fatima wanda ke tambayar ta lokaci da hannu. Ta atishaye baki gidanku. Laila ta yi tsaki ta ce, wai dafa ki zai yi ne kika damu haka? Wannan ma tsabar zubar da aji ne ki dinga tsoron namiji haka. Dakta ya dinga nazarin Laila a fakaice, sannan ya ce mata, Malama Laila kenan, ashe zubar.